Huɗubar mu tana magana akan sabuban da suke jawo wahalhalu da ƙuncin rayuwa, kamar yadda yanzu muke kallon kanmu a cikin al'amura. Abubuwa suna nema su fi ƙarfin mutane. Koke-koke ya yi yawa. A daina yawan kuka da Ubangiji, a yi kuka da zunuban da muke aikatawa. Mutane su rinka kuka da sun yi ma Allah laifi, ba su yi ta kuka da cewa Allah ya matsa musu da kaza da kaza ba. Waɗannan kalmomin ba su amfani. Wala Allah tawadu'inmu da kukanmu da muke ta yi, tubanmu ga Allah ya kai yawan kukanmu, watakila da mun samu sauƙi. Don haka kudubar tana magana akan wasu abubuwa da in suna faruwa cikin al'umma za a samu kuncin rayuwa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wajensa daga sharrin rayukanmu da kawukanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda ku Allah ya batar da shi to ba wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda ba shi da abokin tarayya. Na muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya kuma halitta ma wannan rai ɗin mata, sannan ya fitar daga waɗannan rayuka guda biyu ‘ya'ya maza da mata masu yawa. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuke roƙonsa buƙatunku gare shi. Ku ji tsoron yanke zumuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa. Lalle Allah ya kasance akan ku mai saurare ne da abubuwan da kuke aikatawa. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana tabbatacciya. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kyautata a gare ku da ayyukanku, sannan zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya ji tsoron Allah, da ya ji tsoron, ya yi maɗa Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, da babu shakka ya samu rabo wanda yake mai girman gaske. Bayan haka, lallai ku sani mafi kyawun zance shine zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafificiyar shari'a ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura kuma su ne fararrun abubuwa a cikin addini, ƙagaggu waɗanda suka zamanto bid'a. Dukkan fararrun wasu abubuwa bid'a ce, kuma dukkan bid'a ɓata ce, sannan dukkan bid'ar kuma, dukkan ɓata kuma wuta ne. Allah ka tsare mu. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa sunnar Ubangiji ta gudana a bayan ƙasa a cikin bayin Allah, cewa Allah yana mu'amala ne da mutane gwargwadon yadda ayyukansu suke. Idan mutanen suka ji tsoron Allah, suka tsare dokokin Allah, suka tabbatar da shi ne mahaliccinsu mai azurta su, suka yi masa da'a, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai saukar da albarkar sama a kansu, kuma zai fitar da masu alhairai da yawa daga cikin ƙasa. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su tsare dokokina, da na buɗe musu albarkar sama da kuma ƙasa, sai dai sun ƙaryata ni, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ya sake faɗa a cikin wata ayar yana cewa, da mutane za su daidaita akan wannan hanya tasa ta Alƙur'ani, ta shari'arsa da ya gyara ya kafa ta a ƙasa, da zan shayar da su ruwa wanda yake mai daɗi, mai kwalala, mai amfani a gare su. Idan mutane suka yi tamarrudi, suka ƙi bin Allah, kuma suka ci gaba da tsaurin kai akan shari'ar Allah, kuma suka ci gaba da yin fita da fasikanci da fita daga umarnin Allah, to Allah zai zo musu da azaba iri daban-daban. Wata nau'in azabar abar lura ce, za ka ganta a jikin ɗan uwanka ne domin ka yi lura, za ta zo daga wajen Allah mai girma maɗaukaki. Duk yadda mutane suka kai da bin Allah da tsoronsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala da girmama shari'arsa, to Allah zai musu yayyafin albarka da kuma ruwa na ni'ima, sannan kuma zai sanya ni'imomi iri daban-daban a kansu, kuma zai gusar musu da dukkan wahalhalu. Idan mutane suka canza halinsu, suka koma, suka bar yi ma Allah da'a, suka koma saban Allah, suka bar gode ni'imar Allah da ya musu, suka koma ga kafircewa, to Allah zai saukar musu da uquba, kuma Allah zai gusar da ni'imar da ya yi musu. Ubangiji ya ba da misalai na alƙaryun da suka gabata. Ubangiji yana cewa, ai mun buga misali na wata alƙarya, wanda wannan alƙarya ta kasance amintacciya kuma tana cikin nutsuwa.
Sannan arzikinta yana zuwa mata abin marmari ko da yaushe ta kowane ɓangare. Ta kafirce ma Ubangiji, ta yi butulci ma Ubangiji, ta saba ma Allah. Saboda ni'imar da Allah ya bata, sai Ubangiji ya gusar da ni'imar, ya ɗanɗana mata wato bala'in yunwa. Sannan ya kawo tsoro ya zuba wa mutanenta sakamakon irin abin da suka zamanto suna aikatawa. Dukkan wani abin da yake faruwa ga bayi na jarrabawa da Allah ke musu yana faruwa ne saboda abin da hannunsu ya aikata. A hakan ɗin Ubangiji yana yin yafiya da kawar da kai akan mafi yawan abubuwan da mutane suke aikatawa. Kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa babu wata musifa da za ta same ku face dalilin ta daga aikin hannayenku ne, nan daga abin da kuka aikata na munanan ayyuka. Sannan kuma muna yafe muku ma mafi yawa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa idan wata musifa ta samu mutane saboda abin da hannunsu ya gabatar, sai ga sunan sai su dawo su zamanto mutane ne masu ɗebe ƙauna da cewa yanzu kam komai ya ƙare kuma sai wahala. Babu faɗan maganganu masu daɗi ma Ubangiji, babu tuba, babu komawa ga Allah. Allah mabuwaye da ɗaukaka baya canza halin bayi, ya canza su daga wata uquba zuwa ni'ima, ko kuma daga ni'ima zuwa uquba, ko daga wadata zuwa ga talauci, ko daga kuncin rayuwa zuwa ga sauƙinta, ko daga taɓewa zuwa ga shiriya. Sai su mutanen sun canza da kawunansu, wala'alla su canza daga imani zuwa kafirci, ko kuma su canza daga yi ma Allah da'a zuwa fasikanci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa lallai shi Allah bai zama mai canza ni'imar da yayi wa mutane ba har sai su mutane din sun canza da kansu. In suka ɗau sabo, suka yi ma Allah tawaye, suka bijire ma Allah, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu sabuba na kuncin rayuwa a cikin rayuwarsu. Yana daga cikin sabubban da suke jawo wato kuncin rayuwa, abu na farko shine kafirce ma Allah, wanda Allah shine mai bayaswa, ko da magana ko da aiki, mutane su butulce ma Allah, su kafirce ma Allah, su ƙaryata maganganun manzanni da manzannin Allah ya turo su masu girman daraja a kansu. Wannan yana jawo al'umma ta samu kuncin rayuwa, a gefe guda ma ta samu halaka. Domin ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da al'ummomin da suka gabata, misalin mutanen Annabi Nuhu, misalin Adawa, misalin Samudawa, misalin mutanen Lut da kuma mutanen Madiyana, da wasu karnoni iri daban-daban waɗanda suke tsakanin haka. Dalilin da yasa aka halakar da su sababin su ne na kafirci da saba ma Allah da ƙaryata manzannin Allah. Yau kuma zaka ga musulmi da kansa yana ƙaryata wasu ɓangarori ko a aiki ko a magana na daga abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da labarin irin waɗannan alƙaryoyi yana cewa ai haƙiƙa mun ba wa Musa littafi, muka sanya masa ɗan uwansa Haruna ya zamanto wazirinsa, muka ce ku tafi zuwa ga mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu, muka halakar da su halakaswa, muka dirkakar da su cikin ƙasa dirkakarwa. Mutane irin Nuhu misali da suka ƙaryata manzanni, mun saukar musu da ruwa ko mun halakar da su, muka dirkakar da su cikin ruwa, muka sanya su ga mutane su zamanto aya, muka yi tanadin azaba ga waɗanda suke azzalumai, azaba wacce take mai raɗaɗi. Mun halakar da Adawa da Samudawa da mutanen Dufuwa da wasu ƙarnoni a tsakanin haka masu yawa. Dukkan kowanne mun kama su da zunubansu, kuma mun ba da misalai iri daban-daban, kuma dukkansu mun halakar da su halakarwa. Ya zo akan wata alƙariya wadda muka yi mata ruwa, ruwan musifa, ruwan barna, wato ruwan wuta. Ko ba ku kasance kuna ganin waɗannan alƙariya ɗin ba? Sun kasance ne ba su ƙaunar gamuwa da mu, kuma sun saba mana, ba su son mu taro su a ranar tashin alkiyama. Allah ya sake bayani yake cewa mutanen Nuhu sun ƙaryata da manzannin da muka tura, da mutanen Duhuwa da Samudawa da Adawa da Fir'auna da ƴan uwan Lut da kuma mutanen Shu'aib da mutanen Tubba, dukkan su waɗannan sun ƙaryata manzanni. Alƙur'ani yana ba da labari cewa mun halakar da su. Don haka wannan al'umma ba ta da ƙarfin waɗancan, ba ta da hikimar waɗancan, amma Allah ya musu irin wannan hukuncin. Idan aka ci gaba da saba ma Allah da fitar da abubuwa munana, to komai zai iya samun wannan al'umma ɗin na kaskanci da kunci na rayuwa. Yana daga cikin sabuba da suke jawo kuncin rayuwa a wannan rayuwar, ita ce wato yawaita barna a bayan ƙasa, yawaita abubuwa na datti na ƙazanta waɗanda mutane suke aikatawa. Ana shaye-shaye, ana kashe-kashe, ana ludu, ana zina, ana maɗigo, ana yin munanan abubuwa. Dukkan wani datti da Allah Tabaraka wa ta'ala Ya kore shi a littafinsa, al'umma ta ɗauka tana aikatawa. Ƙur'ani yana cewa idan muka yi nufin halakar da alƙarya, za mu umurci manya-manya su yi ma Allah ɗa'a, sai su fita daga yi ma Allah ɗin ɗa'a, sai kuma maganar mu sai ta hau kansu, sai ta tabbatar da su, wato mu dirkakar da su dirkakarwa. Yana daga cikin sabuba da suke jawo kuncin rayuwa, kafircewa ni'imar Ubangiji da yayi. Mutane da kuɗi, suna da kuɗi, amma suna ta kuka. Idan ka duba sai ka ga cewa dukkan abin da ake na jarrabawa da abubuwan da ake ciki, kukan da mutane suke yi bai kai su yi wannan kukan ba. Domin in ka tara sahabbai da yawa, kashi 2 bisa ukun sahabbai watakila ba su mallaki irin kwatankwacin abin da wani ya mallaka ba, amma yana kuka yana cewa ba shi da shi. Ta wannan hanyar yake zaluntar mutane. Mutane har sun fito da ƙarairayi saboda yanayi ya canza. Wanda yake da shi ya kuka, wanda yake da shi ya fito ya roƙo, wanda ba shi da shi ya yi ƙarya. Wadda duk mutane sun ɗauki irin waɗannan ni'imar da Allah ya musu sun kafirce, sun ƙi su tsaya da gode ma wannan ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Rashin tsayuwa da wajibin gode ma ni'imar da Allah ya maka ta lafiya, da ni'imar da Allah ya maka ta abin da kake da shi, ya sa mutane suna shiga cikin kuncin rayuwa, domin sabab ne wanda yake jawo kuncin rayuwa. Allah ya ba da misalin birnin Saba, yana cewa ya kasance a cikin Saba akwai aya wanda muka ba su gonakai daga dama da hagu, muka ce su ci arzikin Allah kuma su gode mana. Gari ne tsarkakekke, Ubangiji mai gafara. Suka bijire, suka ƙi gode wa ni'imar Allah da ya yi musu. Allah ya ce sai muka saukar ko kuma muka fasa tankin ruwa da yake ba su ruwa mu amfanin gonarsu, muka canza gonarsu, wato gonarsu da wasu gonakai guda biyu, wadda muka ba su goruba, muka ba su kuma kaba, muka ba su wani abu da ba shi da daɗi, muka ba su waɗannan abubuwa ɗin. Allah ya ce wannan shine sakamako saboda kafircewarsu na butulci da suka ƙi gode mana. Allah ya ce ai ba mu sakan kama kowa ba sai waɗanda suka butulce, kuma muka sanya a tsakaninsu, wato muka rarraba su, muka yi ɗaiɗai da garin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake ba da labarin wata alƙarya, yake cewa wannan alƙaryar amintacciya ce, tana cikin aminci, mun ba ta arziki, mun ba ta komai, ta kafirce mana daga ni'imar da muka yi mata, muka ɗanɗana mata musifar bala'in yunwa. Yana daga cikin sabuba da suke jawo ƙuncin rayuwa, bayyanuwar tauye kwanan awu da rage mizani da sikeli da kuma hana haƙƙin Allah, shine zakka, da kuma tsare haƙƙoƙin mutane da ake ta yi. Wani ya maka aiki ba za ka biya ba, ka cinye dukiyar mutane kuma ka zauna, da warware alƙawura wadda har an yi rantsuwa a kansu. Misalin waɗanda suke mulki, a ɗauko Alƙur'ani a ba su su rantse, sannan kuma su warware wannan rantsuwar, su ci amanar ƙasa, su ci amanar al'umma, su ci amanar manzon Allah, su ci amanar ma shi Allah, su bijire akan hukunci da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kaɗai ya isa ya sabbaba wa mutane wato su zamanto suna cikin kuncin rayuwa. Hadisi daga Ibnu Umar, Allah ya dada shi da mahaifinsa, yana cewa ya ku taron annabi, yana cewa ya ku taron muhajirai, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, ina roƙon Allah ya tsare ku da kada su riske ku. Manzon Allah ya ce idan zina ta bayyana alfasha cikin mutane, har ta bayyana a fili ana yin ta, ba za a yi hakan ɗin ba sai na watsa musu wato annobar cututtuka, kuma sai na kawo yunwa, yunwa da cututtuka waɗanda suka inda za a tada wasu magabatansu za su ce ba su gansu irin wannan ba. Mutane ba za su tauye kwanon awo da sikeli ba face sai an kama su da fari da kuma wato yunwa da kuma shugaba maras tausayi a kansu. Mutane ba za su hana zakkar dukiyarsu ba face sai na hana su ruwan sama daga sama, in ba dan dabbobi ba da ba zan yi ruwa ba. Mutane ba za su tauye su warware alkawarin Allah da suka yi, su warware alkawarin manzon Allah, face sai Allah ya ɗauko abokin gabarsu ya bashi cin nasara a kansu wanda ba su ba, kuma ya kama su da sauran wasu abubuwa da suke hannunsu duk ya biya kwakwace su. Al'ummarsu ko jagororinsu ba za su yi watsi da hukunci da littafin Allah ba, su yi watsi da shi su jefar da su, face sai na saka yaƙi da bala'i a tsakaninsu. Yana daga cikin sabuba waɗanda suke jawo ƙuncin rayuwa a wannan lokaci shine neman duniya idanu a makance da kwaɗayi a cikinta da zurfafawa. Ana kashe rayuka don duniya, ana cutar da al'umma don duniya, ana shayar da mutane abin da bai dace a shayar da su ba don duniya, ana zaluntar mutane a cikin kasuwanci don duniya, a ofisoshi ana zaluntar mutane, a wurare daban-daban ana zaluntar mutane saboda duniya.
Idan mutane suka zamanto ba su damu ba, za su iya cutar ƴan uwansu, su zalunci ƴan uwansu, su kifu akan ƴan uwansu, su danne haƙoƙin ƴan uwansu, su taka su kuma su rayu, to zan kawo ƙuncin rayuwa wanda zai game komai. Amr ibn al-Auf, Umar ibn al-Auf yake cewa, al-Ansari yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya aika Aba Ubaida, wato dan Jarrah, zuwa Bahrain domin ya karɓo jizya ko haraji. Sai Ansarawa suka ji labarin yanzu ya dawo da kuma kuɗi, saboda haka suka zo suka cika a masallaci ranar, wato da asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya ja sallah, sai ya waiwaya, sai ya kalle su, sai ya yi murmushi, ya ce watakila kun ji labarin wato Abu Ubaida ya dawo daga Bahrain da dukiya. Wannan shine abin da kuke tsammani, wannan shine abin da kuke tsammani, ya dawo da kuɗi. Suka ce na'am ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce albishirinku, ba abin da zai faranta muku kai, na rantse da Allah ba talauci nake jiye muku tsoro ba, a buɗe muku duniya, a shimfiɗa muku ita kamar yadda aka shimfiɗa ma waɗanda suke gabaninku, ku neme ta kamar yadda suka neme ta, ku halaka kamar yadda su ma suka halaka. Wannan ita ce duniya. Wannan yana nuna kwaɗayinmu yanzu a wannan rayuwa ya wuce duk yadda ake tsammani. Ɗan adam yana kashe ɗan adam, ɗan adam yana azabtar da ɗan adam, ɗan adam yana danne haƙƙin ɗan adam saboda ya rayu a wannan duniyar, wadda kuma ba shi yake iya ba ma kansa jin daɗi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke iya kawo kwanciyar hankali da jin daɗi. Ka iya zalunci, amma ba dole ne ka samu kwanciyar hankali ba. Manzo Allah yake cewa ina jiye muku tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Ku ji tsoron rowa, domin rowa ta halakar da waɗanda suke kafin ku, ta ɗauke su akan zubar da jinin ƴan uwansu, suka halattar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. A yau za ka samu wasu mutane sun halattar da abin da Allah ya haramta ma kansu ba tare da kula ko jin tsoron ƙarshen al'amura ya za su zamanto ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa na hane ku da ƙoro da rowa, domin ya halakar da waɗanda suke gabaninku, da shi aka halakar da su. An umurce su da su yi kyauta, sai suka ɗauki rowa, suka yi ta yin rowa. An umurce su da su sadar da zumunci, sai suka yanke zumunci, suka ci gaba da yankewa. Aka umurce su da su yi ma Allah da'a, sai shaidan ya umurce su da fajirci, suka zamanto fajirai. Yana daga cikin sabubban abin da ke jawo kuncin rayuwa, wato yawaita ta'ammuli da riba da kuma yaduwar zina da bazuwarta a cikin al'umma, da babu kunya babu tsoron Allah. Ana buga, ana gina gidaje, ana saka yara ƙanana suna zina, 'yan shekara 10. Sannan mai yin wannan musulmi ne, yana sallah, kuma ya kafa gidan rawa, ya kafa gidan da ake lalatar da 'ya'yan mutane, yana yin arziki a gefe, yana rusa al'umma kuma gaba ɗaya ta gefe guda. Wannan yana daga cikin abin da yake rusa garuruwa. Don haka a wannan gabar muke kira da gwamnati da ta gaggauta rufe gidajen da ya zamanto gidajen barna. Muna kira ga gwamnati, tun Allah bai waiwaice mu ya fara halakar da mu ba, ko ya turo mana da annobar da ba za mu iya ta ba, lalle ne a rufe gidajen da ake barna da 'ya'yan mutane. Mun san cewa gwamnati ta san da waɗannan guraren, saboda haka a gaggauta rufe su domin kada Allah ya rufe mu a cikin wannan bala'in. Allah yana halakar da bayinsa saboda wannan, kuma yana wajabtar da fushinsa akan al'umma. Ya zo daga hadisin dan Mas'ud daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa barna ba za ta bayyana ba ko riba a cikin al'umma ko zina, face sai Allah ya game wannan al'umma da uquba. Ba dole sai wutar jahannama ta zo wannan duniyar ba, ko wannan tsadar ta ishi mutane a rayuwa, ko wannan bala'in da Allah ya game mutane da shi ya isa mutane musifa a cikin rayuwa. Mutane suna cin riba, mutane suna zina, mutane suna kashe rayuka, mutane suna kafa gidajen baɗala waɗanda ake saɓon Allah, ana zinace-zinace da yara ƙanana, suna karɓan kuɗi, suna karɓan kuɗi, suna tarawa, suna rusa al'umma. A nan garin ake waɗannan abubuwa, mutane da yawa sun san waɗannan gidaje. Wancan satin na ambata gidaje sama da 20 na sani irin waɗannan gidajen, kuma duk gwamnati ta san da su. Wajibi ne ta taimaka ta fitarwa da al'umma. 'Ya'yan mutane ana halakar da su. Akwai mutanen da suke zina ba sa yin zinan sai da matan aure, akwai waɗanda kuma ba sa zinan sai da masu ciki, akwai waɗanda ba sa zinan sai da yara 'yan ƙanana. Saboda haka wannan al'umma ta kai inda ta kai, dole ne ta ɗanɗani bala'i da ƙuncin rayuwa a wajen Ubangiji. Wannan shine gaskiyar magana, domin Allah Tabaraka wa ta'ala an fusata shi kuma an kai shi bango, don haka dole ya matsawa mutane.
Wannan ruwan da kuke gani, wallahi Annabi ya ce in ba dan dabbobi ba, wallahi Allah ba zai yi shi ba. Wannan ruwan da ake kallo ba dan mu ake yin sa ba, dan dabbobi ne kawai da Allah yake tausaya musu yasa yake wannan ruwa din. Qur'ani yana faɗin cewa waɗanda suke cin riba ba sa tashi a cikin kabarurrukan su ranar tashin alkiyama sai kamar yadda waɗanda shedan ya buge suke tashi daga shafarsa, saboda sun ce ai ciniki, saye da sayarwa ma misalin riba ne. Allah ya ce ya halatta saye da sayarwa kuma ya haramta riba. Wanda wa'azi ya je masa sannan ya haƙura ya tuba, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin da ya samu nasa ne, al'amarinsa kuma yana ga Allah. Amma duk wanda ya ji wa'azi kuma ya sake komawa ga cin riba, Ubangiji ya ce waɗannan ‘yan wuta ne kuma suna madawwama a cikinta. Sannan Allah ya ce zan shafe dukiyar riba kuma zan sanya ma dukiyar da aka neme ta da gaskiya, wato zan ba ta riba. Allah baya son dukkan wasu mutane kafirai masu yawan zunubi. Yaɗuwar zina sababi ne a cikin al'umma wadda ke bayyanar da yunwa, talauci, wato kaskanci. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala yana kawowa bayyanuwar alfasha a cikin mutane har su bayyanar da ita, yana bayyana cewa Allah zai saukar ma wannan al'umma din yunwa, yunwar da bai taba saukar da ita ga mutanen da suka wuce ba kafin su. Yaduwar zina yana ɗauke wato kamala, yana mai da mutane su zamanto kamar dabbobi, ba su da kunya, suna cuɗanyar da dangantakar da bata halatta ba tsakanin 'ya'ya. Domin in ka samu ɗan zina, to ka shigo da wani dangi wanda bai halatta ka shigo da shi ba cikin danginka. Sannan zina tana jawo fauda da zanga-zanga da tashin hankali a ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ɗauke wannan bala'i a cikin al'umma. Yana daga cikin sabuban da mutane suke samun ƙuncin rayuwa a cikinsu, taƙaituwar masu umarni da abu mai kyau da kuma hana munanan ayyuka. Yau a anguwanni za ka ga mutane ba mai hana mummunan aiki, kowa yana kallo ana munanan aiki kuma ba zai hana ba, yana kallo kuma ba a yin kyakkyawa kuma ba zai ce a yi ba, saboda an bari wai sai wani malami shine a wata anguwa can, watakila a kai masa labari a ce kai magana. Shi wanda yake da wannan abun ya bar anguwarsu yana kallo ana fasadi, an kafa gidajen rawa, an kafa gidaje na luwaɗi, an kafa gungu-gungu na mashaya suna shaye-shaye, amma ba mai hanawa, ba mai anguwa, ba wanda yake zai magana. Wannan shi ma bala'i ne. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu mutane da za a rinka aikata aikin zunubi a cikinsu suna kallo da idanunsu sun ƙi su hana, ba su canza wannan abun ba, face sai Allah ya game waɗannan mutane da uquba. Don haka wannan abun yana nuna cewa uqubar da mutane suke ciki da kuncin rayuwa yana da alaka da irin waɗannan abubuwa. Wasu ma ƴaƴansu ne suke fasadin, wasu kuma ƴaƴansu a cikin gidansu suke fasadin, amma ba sa iya hana su. Hasali ba wasu suka taimaka ma ƴaƴansu don su yi sabo, su suke sayowa kayan sabon su kai cikin gidajensu su kunna musu. Yana daga cikin sabuba na kuncin rayuwa a cikin wannan al'umma neman dawwama kaman ba za a mutu ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan kuka zaɓi neman kuɗi shine kawai a gaban ku ba bautar Allah ba, ta ko ina ma kuɗi su zo muku, sannan kuka zaɓi kiwon dabbobi su ne kawai muhimmin al'amarinku, sannan kuka zaɓi cewa ku yi noma kawai shine, kuka bar jihadi, kuka bar umarnin Allah, kuka ƙi sadar da abin da Allah yake son a sadar, Allah manzo Allah ya ce Allah zai sallada muku kaskanci. Yau kaskanci ya shafi kowa, kowa kuka yake. Kuma manzo Allah ya ce ba za a cire muku wannan kaskancin ba sai kun koma zuwa ga koyarwar addininku. Babu shakka abubuwa sun cakudu sun yi wa mutane yawa a cikin wannan rayuwa. Daga cikin sababan da suke kuntata rayuwar al'umma, saba umarnin annabi. Da gangan mutane suna saba umarnin annabi. Mutum ya san annabi ya hana, amma shi yake saba wannan. Qur'ani cewa ku ji tsoro ko su ji tsoro waɗanda suke saba umarnin Allah da umarnin manzon Allah, kada fitina ta same su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake tsoratar da mutane masu saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi wa manzon Allah salati. Allah kai tsira a bisa manzanka Annabi Muhammad tare da alayensa kamar yadda kai tsira ga Annabi Ibrahim. Kai albarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma alayensa, domin kai abin godiya ne kuma abin jinjina. Allah muke roƙo da ya kyautata halayyar musulmai. Allah muke roƙo da ya kyautata halayyar musulmai. Allah ka kiyaye wannan al'umma, ka kiyaye mata amincinta da addininta. Allah ka kyautata rayuwarmu ya Allah. Ubangiji ka kyautata halinmu ya Allah. Ka kyautata halin musulmai masu hukunci da waɗanda ake hukuntawa.
Ya Allah, ka haɗa tsakanin zukatanmu cikin alheri. Allah, ka tsare garuruwanmu daga makircin masu makirci, daga ta'addancin masu ta'addanci. Allah, ka fitar da ƙasarmu daga dukkan wata fitina da sharri. Allah, ka sanya Najeriya ta zamanto amintacciya. Allah, ka sanya ta ta zamanto mai ƙarfi kamar yadda da ta kasance mai ƙarfi. Allah, ka ba ta tabbaci kamar yadda da ta kasance tabbatacciya. Allah, ka wadatar da ita kamar yadda ta kasance wadatacciya a da can. Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyar waɗanda suke jagorancin mu, ya Allah. Ubangiji, kai riko da hannayensu zuwa ga alheri, ya Ubangijin talikai. Allah, roƙonka muke ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka kiyaye ƙasarmu daga ta'addancin masu ta'addanci. Allah, ka kiyaye ƙasarmu daga ta'addancin masu ta'addanci a kowane lokaci kuma a kowane irin zamani. Ya Allah, kada ka ba su nasara kuma kada ka ba su taimako a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka canza tsoronmu ya dawo aminci. Allah, ka canza tsoronmu ya dawo aminci. Allah, ka canza tsoronmu ya dawo aminci, ya Ubangijin talikai. Allah, ka yi jagoranci ma waɗanda suke jagorancin mu zuwa ga abin da ka yarda kuma ka yarda da shi, ya Allah. Ubangiji, ka nesanta munafukai daga kusa da mu, ya Allah. Ka futar da mu daga makircin munafukai, ya Allah. Ubangiji, ka tseratar da mu daga fasadin masu fasadi. Allah, ka futar da mu daga fasadin masu fasadi. Allah, muna roƙonka ka nuna musu wuni mummuna a kansu idan ba za su tuba ba. Allah, ka nuna mana wuni mummuna a cikinsu idan ba za su tuba ba. Ya Allah, ka nuna mana ikonka da ƙudurarka a kansu idan ba za su tuba ba, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ku yi salati wa manzo sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.